Sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, a yau cikin ikon Allah mun gudanar da sallah, babbar sallah, sallar layya ta wannan shekara. Kuma kamar yadda aka sani, yau shine 10 ga watan Dulhajj na 1445 bayan hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma bisa al'ada, idan an yi wannan yanka, akan zagaya a tallafawa al'umma, musamman wanda suke da rauni, ba su da halin yin yanka. Kamar yadda aka sani, wannan ƙungiya ta agaji ƙungiya ce ta Larabawa wanda suka zo tun daga ƙasar Turkiyya, kuma suka yi haɗin gwiwa da wata ƙungiya a nan da ake kira Paris Foundation. Su sunan ƙungiyarsu ta Turkiyya Hassan Foundation. Duk shekara suna shigowa ƙasa ta musulmai, musamman jihar Kano, suna sayan shanu kuma suna tallafawa al'umma. A wannan rana ta yau, kamar yadda aka gani, sun kawo shanu guda 700. Wannan 700 da suka kawo su wannan guri suna nan ana ta yanka su. Shi ya sa muka zo mu ga irin yadda abubuwan suke gudana. Kuma alhamdulillah mun gane wa idonmu. Bayanin da suka yi mana shine kowane sa guda ɗaya suna raba shi gida bakwai, ana ba ma al'ummar musulmi, al'ummar Annabi, masu buƙata, musamman masu rauni. Kuma tun daga gate ɗin wannan jami'a ta Bayero muke ta ganin al'umma suna shigowa. Wannan abin da ya sa muka zo, na ɗaya mu sa musu albarka, na biyu mu gode musu ƙwarai da gaske bisa wannan tallafi da suke kawowa. Na uku, mu yi kira ga waɗanda aka ɗora ma alhaki cewa su ji tsoron Allah, su yi abin da ya kamata. Duk abin da aka ce amana ne na al'umma, to ka tabbatar da ka yi abin da ya kamata. Wannan naman in ka kwashe shi ma gaba ɗaya, duk tsiya dai ba zai wuce maka kwanaki kaɗan ba an cinye shi. Saboda haka muna kira ga wanda aka ɗora ma alhaki su taimaka wa waɗannan bayin Allah, su tabbatar da cewa talakawa ne suka samu abin nan. Kuma mun ba su shawara a shiga gidajen gajiyayyu, a shiga asibitoci, marasa lafiya suna nan a kwance dubbai, ba su da yanda za su yi. Gidajen gajiyayyu, gidajen marayu, tituna ma haka a bi, inda aka ga wata almajira tana bara, wani almajiri yana bara, a danƙa masa. Wannan ladan da za